Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. To fa, ganin banar Pantami a wajen Maulidi a garin Gombe ya haifar da cece-kuce, inda a wata mazhabar ma ake cewa Profesa Isa Ali Pantami ya kashe maƙudan kuɗaɗe domin aiwatar da Maulidi duk da ya san biɗa ne. Kamar da yadda kuka sani, Sheikh Isa Ali Pantami shi ne ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP wanda a yanzu za su buga da jam'iyyar hamayya ta APC. Sai dai Profesa Isa Ali Pantami har yanzu yana ta karɓar ƙalubale ba daga jama'ar gari ba, hatta malamai ma suna ta tsokaci kan abubuwan da yake yi. Duk da cewa idan ka sa rigar siyasa to fa kowa naka ne. Wannan ya sa Profesa Isa Ali Pantami za ta iya tabbata da cewar ya ba da gudunmawar kamar yadda ake ambatawa, ya ba wa 'yan Maulidi gudunmawa, inda kamar yadda kuke gani nan a taron Maulidin ne. Yayin da kuka hangi wata mota tare da banar Pantami, inda mutane dama ke cewa Profesa Isa Ali Pantami ya kashe maƙudan kuɗaɗe kusan naira miliyan 150 a wannan maulidin domin aiwatar da shi. Sai dai a yanzu Sheikh Sani Isa ya ƙalubalanci Profesa Isa Ali Pantami game da wannan abin da yi, inda ya ce idan har ta tabbata Profesa Isa Ali Pantami ya ba da gudunmawa a wajen maulidin nan, to tabbas zai yaudari 'yan maulidi, domin kuwa ya sha yaƙi da cewar maulidi biɗa ne. To shin me yasa yanzu zai ba su gudunmawa? Ko dan yana neman ƙuri'arsu ne? Sai bayan ya samu ƙuri'a ya fito ya janye kalamansa. Wanda Sheikh Sani Isa ya bayyana cewa wannan yaudara ce tsantsa idan haka ta tabbata. Idan kuma ya yarda da cewa maulidi ba biɗa ba ne, to ya halaka kenan. Sheikh Sani Isa dai ya magantu, bara kuma ku ji irin abubuwan da ya faɗa game da wannan sha'anin maulidin da aka hangi banar Profesa Isa Ali Pantami. Ga irin abin da ya ce ɗin, ku saurara.
Magana ta gaba akan yaran Malam Isa Aliyu Pantami, ɗan takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar PDP a jihar Gombe. Mutanenmu, ina da tambayoyi akan ku kamar haka. Ku musamman ɓangaren 'yan ahalus sunna, wanda kusan da su ne muka fi cakusawa, su ne suke mana kallon kamar ba musulmai ba, ba musulmai ba, arna arna, saboda mun bar malamin sunna mun ɗauki wanda suka ce ɗan biɗa ne. To tambaya ta farko, ta Allah, maulidi biɗa ne ko sunna? Shi maulidi babu dan ahlus sunnan da ko da lalatacce ne da ya isa ya ce maulidi sunna ne, babu shi. Iya abin da zaka faɗa, zaka iya cewa sai dai ka ce maulidi biɗa ne, sai ka ce hasana. In lalataccen dan ahlus sunna ne kai kenan, in lalataccen dan ahlus sunna ne kai, haka zaka iya ce mu biɗa ce amma mai kyau, ana iya bada lada in an yi, amma dai baka isa ka ce sunna ne ba. To in ta tabbata maganar da na faɗa gaskiya ne, maulidi kenan ba biɗa ba sunna ba ne, biɗa ce ko? Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu, ya halatta wajen neman mulki mutum ya yi maulidi, ya taimaki 'yan maulidi wajen neman mulki, ya halatta? Wannan amsa ce wadda muke so ku zo ku bamu idan ya halatta. A cikin magabata, tun daga kan Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad bin Hanbal, da sauran 'yan uwansa tsarekunsa a karatu, da sauran irin su Ibn Taymiyyah, irin su Albani, irin su Nasiruddin Albani da sauransu, akwai wanda wajen neman wani abu na duniya ya taɓa yin biɗa, biɗa musamman irin ta maulidi? In akwai, muna nema. In babu, saboda haka ku zo ku ba mu amsa. Bayan wannan, shin yanzu shi yanzu malam ya yarda da maulidi da ya bada kuɗi aka yi maulidi, ya cire kuɗi maƙudai ake yin maulidi? Malam ya yarda da maulidi kenan? Idan malam bai yarda da maulidi ba, da ya bada kuɗi ake yin maulidi, a yanzu yaudarar yan maulidi malam yake yi? Shi malam yaudarar su yake a matsayinsa na malamin ahlus sunna, ya shafa shekara da shekaru yana rigima da biɗa, yau an waye gari shine yake cire kuɗin sa ya bayar ai maulidi. Shin yaudarar yan maulidi yake ko a'a ya yarda da maulidi? Idan ba yaudarar su yake ba, to dole ya yarda da maulidi. In kuma malam bai yarda da maulidi ba, to yaudarar yan maulidi yake. To ko duk wanda kuka ɗauka idan yaudara ce, yanzu shi a matsayinsa na malamin addini wanda kuna rai cewa daga kansa ne za a fara tsarkake siyasa, ya kamata ya zama mai yaudara. To mukaddara in an ce yayi yaudara, maganar za ta yi kaushi. Mukaddara ba yaudara ya ba, yanzu ya daye da maulidi ya sa yake maulidi. To tunda malam ya aran hannu, yanzu malam shi ma yanzu zai yi biɗa ta wata 6 kafin bayan zaɓe, wataƙila sai ya daina biɗa ya dawo sunna sak.
Yanzu kun ga kenan mu da malam mun yi tarayya wajen taimakon yan bid'a. Mu kamar yadda kuka faɗa nake faɗa, mun taimaki ɗan bid'a wajen yi taya shi kamfen, kamar yadda kuka ce, kun ce wancan ɗan bid'a ne. Shi kuma malam yanzu ya taimaki yan bid'a wajen ba su kuɗi su yi maulidi. To kenan kun ga an yi ba bashi. To tunda haka ne, mu da ku yanzu duk mun yi ittifaqi, mun taro a waje ɗaya. Shi malam da kansa ne ke ɗiban kuɗi taimaki yan bid'a, mu kuma ba kuɗin mu muke ɗiba ba. A'a, kurin dai muna irin maganganu ne muke yi waɗanda muke tunanin wataƙila za su warware matsalolin da muke tsammanin cewa in mun bar yan gobe za su iya faɗawa. To tunda haka ne, yanzu ga shawara, abu na biyar kenan. Ku waɗanda kuke kallon mu a matsayin mun mara wanda yake dan Ahlus sunna, malam Ahlus sunna, mun kware mai baya, yanzu shi ma ya zama dan bid'a. Yanzu yana da kyau ku kalli tafiyar malam, ku kalli tafiyar ɓangaren su Jamilu Gwamna, ku duba mafitar ku, domin iya wannan gabar ta tabbatar muku ba magana sunna ake ba a yanzu, magana ake ta buƙatar kai da kai, magana ake ta me zaka samu, magana ake ta wa zai taimake ka. Idan kun gane haka, wallahi tallahi kun fita daga cikin duhu. In ba ku gane ba kuma, har yanzu kanku ya kulle, ko babu ran da kanku zai fito fili, babu ran da za ku waye, babu ran da za ku gane me ake nufi da siyasa. Tun da gashi wanda kuke zagin mu a kansa a matsayin ku na yan Ahlus sunna, gashi an wayi gari shine shugaban yan bid'a, domin shine masu ba su kuɗi, shine mai ba su kuɗi. Duk inda maulidi ya gaza shine zai tura kuɗi. Ni yanzu ba magana nake akan ya kamata ya ba su ko bai kamata ya ba su ba, ba wannan nake magana ba. Amma dai dole ne ba ku isa ba ku kalli idan ku ce abin da yake taimaka wa sunna ne, ko kusan ƙarya kuke yi a aqida ku wancan abin bid'a ne. To tunda mun yi tarayya, yanzu ga shawara, shine nace ga shawara a magana ta ƙarshe. Yanzu ni abin da nake kalla shine, tunda duk mu da kusan ma kalle, to yanzu magana ake ta a kalli waye fi kyakkyawar mu'amala, wane ne yake kama da zai taimaki al'umma. Ku zo mu haɗu mu da ku, mu haɗu a wajen don mu taimaki 'yan Gombe, don mu taimaki al'umma, kuma a ƙarshe mu taimaki addini. Wannan shine, da fatan za ku fahimce ni, za ku gane abin da nake nufi da tunani na basira, za ku gane abin da nake nufi ba hauragiya ba. Kuma wannan ba magana bace ta ka zo kai zagi a media. In zagi ne ai yanzu maimaitawa za ka, yanzu babu kalar zagi, babu kalar wanda ba kuma ba. Yanzu in ka zo ka zage ni saboda na faɗa wannan magana, wallahi maimaita zagi kai. Amma yanzu warware waɗannan tambayoyin za ku zo ku yi ɗaya bayan ɗaya. In ku ba za su warware ba, to wallahi ni ina ba ku shawara, hanyar kuma mai ba su bai kamata ya ba su ba, ba wannan nake magana ba. Amma dai dole ne ba ku isa ba ku kalli idan ku ce abin da yake taimaka wa sunna ne, ko kusan ƙarya kuke yi a aqida ku wancan abin bid'a ne. To tunda mun yi tarayya, yanzu ga shawara, shine nace ga shawara a magana ta ƙarshe. Yanzu ni abin da nake kalla shine, tunda duk mu da kusan ma kalle, to yanzu magana ake ta a kalli waye fi kyakkyawar mu'amala, wane ne yake kama da zai taimaki al'umma. Ku zo mu haɗu mu da ku, mu haɗu a wajen don mu taimaki 'yan Gombe, don mu taimaki al'umma, kuma a ƙarshe mu taimaki addini. Wannan shine, da fatan za ku fahimce ni, za ku gane abin da nake nufi da tunani na basira, za ku gane abin da nake nufi ba hauragiya ba. Kuma wannan ba magana bace ta ka zo kai zagi a media. In zagi ne ai yanzu maimaitawa za ka, yanzu babu kalar zagi, babu kalar wanda ba kuma ba. Yanzu in ka zo ka zage ni saboda na faɗa wannan magana, wallahi maimaita zagi kai. Amma yanzu warware waɗannan tambayoyin za ku zo ku yi ɗaya bayan ɗaya. In ku ba za su warware ba, to wallahi ni ina ba ku shawara, hanyar kuma mai
To wannan kenan. Kun dai ji tsokacin Sheikh Sani Isa game da wannan maulidin da aka aiwatar, wanda aka hangi banar Profesa Isa Ali Pantami, ake maganganun cewa ya ba su gudunmawa 100% akan wannan maulidin. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.